Sai an yi sata daga hirz. Komai yana da wurin shi da ake ɓoye shi. Sannan na biyu, khufiyatan, ya zama kuma ya sulale ne ya shiga, ba gaba gaɗi ya shiga ya karɓa, wannan ba sata ba ne. Saboda ka akwai sharuɗai biyu. Na ɗaya, mutum ya yi shi a ɓoye. Na biyu, ya ɗauke shi daga hirz. Misalin baku misali, wanda ya saci saniya tana kiwo, wannan ba sata ba ne. Amma wanda ya saci saniya a garken ta, to wani ɓarawo ne. Shi ma kuma a garken ya sulalo ne ya sace ta. Wanda ya tsallaka katanga ya shiga gidan mutane, ya ga an yi shanya ya kwashe, wannan ɓarawo ne. Amma wanda ya shanya a katanga, wani ya zari ya me, wani ya janye, wannan ba ɓarawo ne. Domin katanga wurin ɓoye shi wanki ne? Ba wurin ɓoye wanki ba ne. Kun gane? To wasariqu wasariqatu, al alif alif wa lam fihima mawsulatun mubtada. Wasariqu wasariqatu mubtada li shibhihima bi shart, dakhalat al fa fi khabarihi wa huwa me khabar din wasariqu wasariqatu shine labarin su shine faqta'u aydiyahuma. Faqta'u ku, amma na ana maganan wulatul umur. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri.
Minkum.
Duk wani hukunce hukunce da aka ce a yi na hudud ba kai ba ne. Ba za ka ga ɓarawo ba kai ka ɗauko wuƙa ka yanke hannun shi, la. Sai a koma wurin alkali, wurin hukuma, hukuma ta tsayar da hujja a kan shi, sannan ita hukuman ta zartar da hukunci. Ba za ka ce a'a, to ai hukuma ba ta hukunci da hukuncin Allah, saboda haka ni zan yi. A'a, ba ruwanka, ba kai Allah bai dora maka ba. Cikin abin da Allah zai yi maka hisabi ranar tashin kiyama, ba zai maka hisabi ba da cewa baka tabbaka shari'a ba. In dai zai maka hisabi shine in ka san wani zai tabbaka shari'a kuma kana da ikon zaɓen shi, ka ki zaɓen shi, ka zaɓi wanda ba zai tabbaka, to wannan kai ka jawo, kana da wannan abun nan, domin fardu bil kifaya ne. Saboda haka ba ɗaukan doka a hannu. Faqta'u aydihuma, ku yanke hannayensu. Aydiyahuma, hannayensu su biyu, mace da namiji kenan. Ana yanke hannun namiji, ana yanke hannun mace barauniya. Ai yamin kulli minhuma, kuma hannun na dama, min alqu', daga wuyan hannu. Domin aidi hannu tun daga taraf al-asabi har zuwa hamata duk hannu ne. Saboda haka me ya nuna cewa nan ake yankewa? Sunnan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To masu cewa babu hadith babu sunna kenan, in an ce faqta wa aydihuma, sai su yanke hannu zuwa me? Zuwa hamuta. Amma ko su ka ce to ina ke yanke hannun ɓarawo, ina za su ce? To ina wa gaya muku nan ne? Ba wa gaya muku ba gwiwa hannu ba? Wa gaya muku ba hamata ba? Sunna ce. Wato Qur'ani yana buƙatan sunna, sunna tana buƙatan tafsirin magabata. Wayan abubuwa guda uku wanda ya riƙe su, insha Allah ba zai taɓe ba. Kamar yadda ya imani cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya yarda da su ba za su taɓe ba, to in ya riƙe hanyar su ba yadda zai taɓe. Amma ka riƙe wata hanya ba ta sahabbai ba, kai kana tsammani kana kusantan Allah da shi, to za ka taɓe. Domin Qur'ani ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kakka bi abin da baka da ilimi. Qur'ani ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kirkiro, iyyakum wa muhdathatul umur, ina muku ka shaidi da wanda zai kirkiro abu bayana. Malamai sun yi ijma'i cewa ba a koyi da kowa sai abin da ya tabbata cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabbai suka bi. Domin an ce wa yattabi ghaira sabilil mu'minin, hanyar mu'minai ita ma hanya ce.
Sabilal mu'minin. To kun ga wannan abubuwa uku, in ka jera su ka samu muwafaka, insha Allah ba za ka tabe ba, kuma duniya da lahira. To da aka ce yanke hannayensu, a yanki dama, daman kuma zuwa gwiwa, wuyan hannu. Wa bayyanat sunna anna alladhi yuqta'u fihi rubu dinar fasa'idan. Kuma sunna ta tabbatar, ba hadisi ba nan kuma sunna. Sunna daban, hadisi nan daban. Sunna aikace, kuma sunna ta Madina da ta tabbata cewa ana yanke hannu ne, domin ana haraito hadisi ingantacce daga Aisha cewa ana yanke hannu fi rubu dinar. Saboda haka cewa an yanke hannu don kamar hadisin da ya ce tir da wanda zai saci igiya ko kwai ko wani abu yanke hannun shi, wannan hadisi ba aiki da shi. Wanda ake aiki da shi ne rubu dinar wanda ya tabbata a Madina, rubu dinar fasa'idan, da abin da ya sama da rubu dinar. Yanzu rubu dinar nawa yake daily nisab? Ya kai ɗari nawa? Eh, nawa? ₦160,000. Wanda ya saci abin ₦160,000 ko fiye da haka, za a yanke hannun shi. Kaza nawa take? 15,000. Kaga wanda ya saci kaza ba za a yanke hannun shi ba, za a yi mai ta'adibi amma ba za a yanke. Akuya, akuya, rago fa? Rago za a yanke. Saniya za eh tsayawa. Kun ga wanda aka yanke bayan an tabbaka shari'a a ƙasan nan, an yanke hannun ɓarawon da ya sace saniya. Wala Allah rahmat da Allah ke muna a cikin ƙasan nan cewa wannan ayan nan an yi shekara ɗaruruwan shekaru ba a yin ta duk alamin Islami banda Saudi Arabia. Su Saudi Arabia har yanzu shari'a su ce. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan. Su wannan sai nan ƙasan nan zai yi shine sababin da Allah ke muna wata rahama, kuma zai yi shine sababin da kuma Allah ke azabta mu. Ta ya rahama? Domin tun da aka kafa shari'a a Zamfara, aka ce shari'ar Allah ita ce shari'ar ƙasar, sai muka zama ƙasanmu darul Islam, ba iko ka kai muna hari duk fasikancinmu, duk fasikancinmu, domin me? Mun yi ikirari da shari'a Allah. Bayan Zamfara ta yi, Niger State ko? Sannan na uku ne Kano, sannan eh? Sannan Kaduna, sannan ina jira in ji Sokoto ne ayi. Fi sabilillah. Eh? Jiha 12, amma ya aka yi Sokoto ta zo ƙarshe? Ta yaya musulunci ya dawo ƙasar Shehu? To, duka wayan na ƙasashen ƙasar musulunci ne. Duk fasikancin da za a yi baka da iko ka kai musu hari. Wannan yana ba Boko Haram raddi, domin an yi ikirari cewa shari'a Allah ita ce shari'a, to wurin tadbiki kuma wannan daban. Domin Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iyakan iyawaku. Ku ji tsoron Allah iyakan iyawaku. Allah na kama mu ne da abin da za mu iya. Da mun ci gaba da yanke hannun ɓarawo, da yanzu insha Allahu da muna zaune lafiya, ba maganan bandits, ba maganan ɓarayi, ana zaune lafiya. Na tuna Lokacin da ake shari'a a Zamfara, wayansu alhazai suka zo min daga garin Gumi. Nake ce musu, kun ga masha Allah, Makka akwai zaman lafiya. Hannu na musu inda nake zaune, ƙofar shiga gidan ba ma makulli. Kuma irin ɗan glass ɗin nan ne, ta katako ce mai glass, glass ɗin ya fashe, sai na saka kwali. Haka muke kwana, ba ma tunanin ko da wasa wani ya shigo. Na ce muna zaune cikin aminci, lafiya, ko ƙofar gida ko gida baka kullewa. A lokacin, ban san yanzu ba, domin su ma irin abin da ya same mu na san zai same su. Tan me? Dan sun kama hanyar lalacewa. An fara nuna mutane son duniya. Da can zaga kantin gwal, glass ne kawai, ga gwalagwalai nan ciki kawai glass. In ma mai ɗan jin abun nan ne zai saka ɗan labule ya haka ya je sallah. Su wayannan alhazan nan suka ce ma, ah, to ai mu ma yanzu a Gumi ba ka kulle ƙofar gida lokacin da ake mai yanke hannu, ban san yanzu ba. Eh, Abdullahi.
Wani lokacin da yi tafsiri ba a kulle gidan.
Eh, in kun je tafsiri.
A kuma ba a rufe gida.
Ba a rufe gida. Ba a rufe gida. Yanzu ka rufe gidan, akwai wani bawan Allah shekaran jiya ya zo mun, yana zaune da iyalin shi a nan can sama. Yana zaune da iyalin shi lafiya lau. Bai fi sati ba yanzu. Bandits suka zo. Suka ce ya buɗe ƙofa domin yana da burglary. Ya ce ba zai buɗe ba. Shikenan suka fasa burglary, suka fasa duk ana ji. Suka shiga, suna shigowa kuma sai ya fara faɗa da su kokuwa. Ya ce ya kama bindigansu, sai suka halbe shi. Cin sa'an da ya yi sai ya shiga ta nama, ya fita ta nama a hannun shi na dama. Sai ya faɗi, sai kuma suka halbe shi a kai, amma bai same shi kai ba, sai ya samu tile. Ɗayan duk tile ya samu, amma suna amani ya mutu. Matar shi ta fito da 'ya'yan shi. Matar tana jariri, suka ce ta fita, sai ta ce musu akwai jariri, bari ta ɗauko. Da tana da basira ko tana mani mijin ya mutu ne, da sai ta bar me jaririn. Suka yi gaba da su. Jiya kuma wani bawa Allah ya zo mun, ma'aikata suna mishi aiki a gona, ya gina gona hekta masu yawa, yana noma. Ya ce don ma noman da ya shi sa garin suka zauna. Ma'aikacin shi kuma, shi ma duk satin nan aka shiga aka kama iyalin shi da kowa, shi amma ya tsira shi kadai. Ana satan mutane har yanzu? Eh, ana yi. An kasa me? Magani. Rashin wutan nan ma da nake ji, yanda nake jin labari, rashin wutan nan yana da alaƙa da wannan yaƙin da ake yi. Akwai ran da muka je Maiduguri, aka ce sun yi shekara 2 ba su taɓa ganin lantarki ba, sai dai in kaga wuta janareta. Domin maɓarnatan sun san me yadda za su ji ma al'umma. Ni abin da nake cewa, Yaya muna zaune a hankali a hankali a gaban idonmu, shin ba mu da ƙwaƙwalwa ne, ba mu da basira? Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu. Ba mu da hankali, ba mutane ne ba? Mun zama kamar dabbobi, ba basira. Ya a gabanmu a hankali a hankali mutanen da da ɗan saniyar shi da sandan shi ya wuce, ba ruwan shi da kai, ba ruwanka da shi. Wannan mutumin nan ya dawo kuma yana kwanta-kwanta, yana sata. Wannan mutumin kuma ya dawo yana sace mutane. Wannan mutumin ya dawo tun yana karɓan 500,000, ko ba 500,000 muka yi fansa ba, miliyan, yanzu ya dawo. Shi wancan nan da suka kama sun ɗauki jikkashi da wasu abubuwa da iyalin shi, da duk aka yi magana da su, wai ya zo jikkashi da takardar shi da menene ɗin shi ya kawo miliyan 500, ba maganan iyalin shi. Kuma wancan da gona sun ce kawo miliyan 900. Sannan kuma yanzu gashi ƙasa gaba ɗaya tana cikin me, an ji an gane yanke wayan aka yi. Shin abun Boko Haram ne suka tsallako suka fara muna nan? Wa yake tambaya? Yaya a gabanmu ana ta lalacewa? Sannan mun ce ga hanyar da za a daƙile abun, a yi maganin abun, ga hanya, ba kawai da baki ba, a aikace. Amma ba abin da ake so sai sharri, sai sharri. Abin da ake so, a kwata ne wa'azi na ce kun gani, ku yi hankali, kar ku kawo mutane 'yan siyasa da za su ce a yi yaƙi, ko ku tsaya a bi abin da laluma a shirye da mutane, ko suka ce a'a, masu yaƙi muke so. To gashi nan alharbu sijal, har na faɗi wannan ma ko alharbu sijal, komai yawanku inda yaƙi ne kakkai fatan shi, was'alullaha al'afiya. Komai yawanku, komai makaminku, kakwai fatan me? Domin Allah yu'ayyidu bi nasrihi man huwa shi man yasha'u. Inda za a ɗauko laifukanmu da gwamnatinmu da mu mutane da muke goya mata baya, a ɗauko laifukanmu a sa a sikeli, a ɗauko laifukan bandit a saka a sikeli. Ina son tambaye ku tsakaninku fi sabilillahi, Allah kaɗai ya san sirri ko? Amma za ku iya mamaki ya zama laifukanmu ma har ya fi nasu? To ya za a yi laifukanmu har ya fi nasu kuma mu yaƙe su mu ci nasara? Ta yaya? Laifi ko ina. Allah ya ce wa sariqu wa sariqatu, ɓarawo da ɓarauniya ko sata, ƙasa sata, kowa sata. Tun daga sama ƙasa. In an yi budget tafiya yake gaba ɗaya. Ministry of Agriculture, ina kuɗin yake? Gaba ɗaya. Ministry of Health, ina kuɗin yake? Gaba ɗaya. Wani ministry take aiki? Education, ina kuɗin yake? In ka je police ana ba su kuɗi, amma kurtun yana ganin kuɗin? A wurin wa yake samun kuɗi? Tsayin tambaye ku fi sabilillah, yanzu za ka ɗauki tirela ka cike da kaya daga nan Kaduna za ta Lagos, matsalan shanu ko cike da albasa ko cike da tumatir. Direban nan yana da lasin, an sayo kayan nan za a kai su Lagos, amma duk lokacin da ya zo checkpoint zai wuce da salama? Sai ya ba da me? To wa'inda yake ba kuɗin nan me a hannunsu? Bindiga. To me yasa su ma ba bandits ba, armed robbers?
Me yasa su ma ba bandits ba, me armed robbers? To ran da kuka ga irin wannan tirela za ta wuce daga nan har Lagos ba wanda ya karɓi naira ɗaya a hannunta, al'umma ta gyaru. Kamar yadda aka ce akwai wata hanya daga China zuwa Rasha wadda ta fi tsawo, mutane tireloli suke ɗaukan kaya suna wucewa su shiga Europe. Direban ya ɗauko kayan nan har ya shiga Europe ba mai ta abinda kawai ake yi musu wai domin hana su bacci, domin duk lokacin da zirga-zirgar ka yayi yawa kuɗinka ya haka. Saboda haka sukan matsa ma kansu, wai in ya zo checkpoint daman akwai tattasai, a tarugu kai ba tattasai ba. Wane ne mai yajin nan? A tarugu ko? 'Yan sanda su ce ungo ka tauna a gabanmu, ka tauna a tarugu a gabanmu don ya cire mishi mai, ya cire mai bacci, ya je can gaba kuma ya sake tauna a tarugu. Ba mai tambayan shi ko kwabo. Mu fa haka ne? To ya kuma kuke so ku ci nasara? Ta yaya? Ta yaya? Hamiha haramiha, masu gadin suke satan. Saboda haka Allah ya ce wasariq wasariqatu ay faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu su biyu, ay yamin, kullu minhuma min al-qu'. Wa bayyanat as-sunna anna alladhi yuqta'u fihi rub' dinar, sunna rubu dinar. Kamar yadda muka ce 'yan Qur'aniyun, in dai ba ku yanke hannun daga hamata ba, kun karyata kanku. To wanda suke kuma ɗaukar riwaya su yi jifa da sunna, in ba su yanke hannun wanda aka same shi ya shiga kanti ya ɗauki alawa, in ba su yanke hannun shi ba,
Gaskiya ba su yarda da Qur'ani ba.
ba su yarda da sunna ba.
Eh, ba su yarda da su. Tabbas haka ne.
Kun fahimta? Aya ce duk tana ba su raddi. Wanda kuma bai yarda da sunna ba, duk da wanda ya ɗauki kaya ba nashi ba, wasari'u shine lugatan, amma shar'an as-sariq shine wannan sharadi ya sata daga inda ake ajiyewa, kuma yana da hirzin shi, sannan kuma khufiyatan ko khufiyatan a ɓoye, ya zama ya sulale ne, ya ji ya shigo ya saya ya saci kaya, shine ake kama shi a samu hujja da bayyana a yanke hannun shi. To shi ka aka ce fasa'idan wa annahu idza ada qati'at rijlahu al-yusra. To kai da kace baka yarda da sunna ba, barawo ne aka kama aka yanke hannun shi na dama, duk da haka ya sake sata, ya za ka yi? Sunna sai ta nuna a yanke kuma me kafa ta hagu, kafa ta hagu, sai a bar shi da hannun hagu da kafar dama. Minal mafsal alqadam, ita kuma kafa daga gwiwar kafa, daga idan sawu. Wato mafsal shine wurin da ke abin nan, mafsal shine gaba, ba tsakanin gaba da gaba me wurin? Eh? A'a. Eh, gabobi daga mararraba. To mararraba ta farko nan ne za a yi mafsal qadam, da inda qadam shine kafa ta ƙasa, to daga idan sawu za a yanke. Thumma al-yadul yusra, kuma ya sake sata, sai ja yanke hannun shi na hagu. Thumma ar-rijl al-yumna, in ya ƙara sake sata sai a yanke kafa shi ta me, sai ya zama gundulallen hannaye da kafa, bai iya sata kuma. Wa ba da zalika yu'azzar. To duk da haka kuma in ya iya sata kuma Sai dai a mai bulala, ba za a kashe shi ba. Ba za a kashe shi ba. Allah ya tsare mu da sata. Akwai wani hadisi, malamai sun ce maudu'i ne, amma yana da sanad da'ifi ne, da'if da'if jiddan jiddan. Yana maganar azunji. Zunji shine negro, zunji, negro, baƙin mutum. Ake cewa a wannan hadith, idza shabi'a zana wa idza ja'a saraq. Zunji shine baƙin mutum wanda bai surka da wani ba. Halin shi in ya ƙoshi ya ce ƙoshi, ba abin da yake tunani sai zina. In kuma ya ji yunwa, ba abin da yake tunani sai sata. Sai dai akwai khislatan, yana da halaye guda biyu, shine as-samaha, yana da tausayi da jinƙai da kuma annajda, suna taimakawa juna. Wannan hadis malamai sun ce da ifi ne, ba aiki da shi, amma ku tsaya ku yi kallo. Bature yana da fasadi, Bature yana da fasadi da rashin kunya. Amma a duniya yau in an duba su waye mazinata suka ƙure a zina, a'a, nan ne kai kuskure. America yanzu aka ce teenage pregnancy a America, mutanen da yarinya tana karama tun ma wata balaga ba ta ta yi ciki ta haifi ɗan shege, a ina ke samun shi? Baƙaƙe, baƙaƙe, 'yan shegu, mafi yawan 'yan shegun a America baƙaƙe ne. Sannan ciwo na sida da ya fito daga America tsakanin 'yan luwaɗi ya zo kuma ya koma tsakanin miji da mace, ya zo ya yaɗu a duniya. Kun san inda ya zo ya yi kaka gida? Central Africa da East Africa, Uganda, menene, wayannan ƙasashen. Kai a Nigeria nan ma, a nan Cross River, wani lokaci gwamnansu da ake maganan shari'a musulunci, da ya je asibiti aka ce mata masu ciki 30 cikin 100 duk da ta zo awon ciki, in an duba ta sai a same ta da HIV. Sai ce if they don't take care, he's going to implement Sharia war. Zinace-zinacen ya kai yawa da mata masu ciki masu awo 30 cikin 100 duk suna da ciwo mai. Sai ya gane zina ke kawo shi, saboda haka da ya san cewa shari'a na hana zina, wai shi ma zai kawo shari'a a me yana nan. Ku duba, ba yana faɗa ba ne. An kai wani lokaci da wani ke gaya mun ko da arewan nan ya ce da wuya ka tsallake gida biyu uku ba za a samu mai ciwon sida ba. Ko ku ji wani labarin ba? Eh? Eh? Kuna primary kuna koyarwa aka zo da list ɗin me? Eh. Sun zo su ɗauki me? Blood. Oh, sponsoring.
Sai headmaster ya ce a sai dai kawai a yi wani abun da kowa zai amfana. Suka zo da list ɗin, ga list ɗin mutane, abun ban mamaki, kuma mafi yawan su Wannan shi ne suka mana kawai.
Amma duk da haka musulunci ya ɗan kare mu. Musulunci domin me? Ka duba cikin intanet, prevalence of HIV a Nigeria, state by state. State by state. Prevalence, yawan yaduwan HIV. Daga nan ne zaka gane barnar da ake na zinace-zinace. Ƙasashenmu, in ban mance ba, ƙasashenmu na arewa, wanda arewa ne zalla babu cakuɗe da wa'yansu wayanda ba musulmai ba, su ne wa'yanda babu ciwon AIDS mai yawa a karinsu, ɗan kaɗan ne. Wayanda kuma kaman Kaduna da yake akwai cakuɗa ko, za ka ganta tsakiya. Garin da kuma ba musulmai a ciki za ka ga su suka fi yawan masu ciwon AIDS. Wannan ya nuna maka ta hanyar statistics cewa kai AIDS ɗin yana da alaƙa da addini. AIDS ɗin nan yana, wato addini na iya canja al'umma kamar yadda ya canja mu ya rage muna. Amma in mun bar addini sai mu dawo kamar su. Saboda haka addini ya ba mu kariya. Sannan kuma a duniya ƙasashen Larabawa tun daga Tunisia, Morocco, Egypt, Saudi Arabia, Khalid, wayannan su ciwon AIDS kusan 0%. Ƙasashen Laraba. Saboda haka duk cikin mutane kuma jinsi wayanda suka fi tsafta, al'umma ta fi tsafta, mata suka fi hishma, kare kansu da rashin batsa da ba al'umma kamar Larabawa. Ba al'umma da ke kare kanta da tsafta da rashin cakuɗe da gwamutse da abubuwa ɗinnan da kake gani na bala'i, babu kamar Larabawa. Su kuma ni'imar da Allah ya musu kenan. Saboda haka wancan hadisi da ifi ne, amma alwaqi yusaddiquhu, alwaqi yusaddiquhu. To ya za mu yi? Gashi nan ba ku misali. Ku riƙe musulunci shikenan sai kare al'umma. Mun riƙe musuluncin nan da muka yi a arewa, riƙe shi ɗin nan ya kare. Da mu mun san lokacin da ba nan muka girma ba nan. Da ƙarfe 2 ta yi dan anguwar ba shanu nan ka dinga jin kalangu har asuba. Eh? Ga shaye-shayen giya, ga karuwai. Da an ce in dai akwai arewan nan, in dai akwai gari mai ne ɗaki takwas ko gari mai ɗaki takwas ko, to ɗaya daga cikin ɗakunan na gidan menene? Gidan karuwai. Gidan karuwai ga shi nan birjik ko ina ko da lungu. Sai Allah ya zo da shari'a ta yi wani shara, ta share arewa, wanda da malamai kawai za su yi wa'azi kawai banda ƙarfin hukuma ba su yi wannan aiki ba. Shi yasa wanda suka yi shari'a nan Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Ba ruwanmu da niyyarsu, mu dai ba sun yi muna aiki ba, ba sun yi shara ba. Yau in ka shiga anguwar shanu ko nan Abakwa, za ka ga gidan giya, za ka ga gidan karuwai. To alhamdulillah, an yi shara, an yi shara. Sannan wani abu da na lura, hijab ko ina ƙauye za ka shiga ka ga mutane yara mata mu da me. Amma ina tsoro 'yan kani, me kuke kiransu? 'Yan Kannywood za su ɓata muna al'umma. Arewa menene? 24 za su ɓata muna al'umma. Al'umma yanzu duk mace za ka ganta da hijabinta ko? To yanzu 'ya'yan masu kuɗi har dai Abuja da 'yan fim fim suna so su surka, domin mutane in sun rasa abun koyi wanda suke gani kullum, shi kuma za su ɗauki me ɗabi'a shi. An gyara ƙasa, za su zo su lalata ta. Wayannan mutane. Alheri ya fito daga Zamfara kuma sharri ya fito mana daga Kano.
Ya kiyaye.
Kuma me? Kuma aibin fa na maza ne. Yau ɗin nan in kana da mata za ta fita, za ka ce ta saka me? Ai kai ka ce ta sa. In ka ce ɗauki gele ka sa, gelen za ta sa. In ka ce ma kai fita da ne, za ta fita. Mazan ne suka canja. Saboda haka duk wani in yana da mata sa hijabi, yana da ɗiya sa me? Shi yasa kaga hijabi ko ina. To yanzu gashi can yan fim za su zo su lalata mana mutane. Ko ina kaje hijabi ya zama ɗabi'a. Saboda haka shi yan fim ɗin nan inda gaske suna nuna al'adar mutane ne, to su nuna mata su saka hijabin su, su saka ma niqabin su a fim da ita me tunda da ƙoƙarin koya mutane ɗabi'a. Amma mace ta fito wuyan ta buɗe da sauran al'aura ta buɗe, sannan kuma mace ga ta nan mutabarrija fasika, a cewa jaruma ta zama abin koyi. Wannan kuskure ne. Allah shirya da mu. Eh?
Hadisin da ba ƙarfi.
Ban ji ba. Eh, hadis ɗin nan bai inganta ba, amma yana da sanadi kuma daga Aisha radiyallahu anha ta kaka zunji. Zunji shine negro, ba baki ba. Al-aswad daban, zunji daban. Eh, maganar sata. Sata kamar yadda shari'a ke hana mu zina, to haka shari'a ke hana mu sata. Sata yau, sata ko ina. Wani bawan Allah wannan daminan nan da ya yi noma, manomin da ya mai noma, na fito masallaci su tambele ya zo ya ce min da ya fitar da zakkar noman shi, ya ce wa atu haqqahu yawm hasadihi, ya ce sai ya ga cewa shi wanda ya mai noman nan yana cikin fuqara, saboda haka ya tara buhu ko guda huɗu zai bashi. Amma me, sai ya kira wani mutum da zai sai buhuhuwan shi kuma, sai shi mai sai ya ce to ai kuma wannan ma'aikacin kan nan ya kawo mun buhu biyar kuma naka ne na in sayar mishi. Shi yana ce yana tunanin ya taimaka mishi, shi kuma yana ce yana ƙoƙarin mai sata. Yanzu aboki da aboki ma, yanzu wani aka nuna mana 'yan sanda, abun ya fara Kano. Aboki da aboki ya samu C of O ɗin shi, ta hanyar C of O ɗin nan sai da ya jawo shi ya yi sababin kashe shi. Ina kuke? Yaro yana Navy, ɗan admiral ubangidan shi ya ce mai zo cikin dare a nan Abuja, cikin dare ka zo ka raka ni ƙarfe 11 zan je in sayayya, ka raka ni, irin masu gadin nan, zo ka raka ni. Ashe yana kwaɗayin mota yaron, ko da ya je sai halbe shi cewa amroba. Yau inda dai kana da dukiya to kai hankali da ma ba na nesa ba, ba ma na nesa ba, na me, na kusa da kai. Sata ko ina, ko ina sata. To kuma ga talauci ya zo, ga rashi ya zo, sai kuma satan ta ƙara me bunƙasa. Sannan kuma ba hudud, ba shari'a. Saboda haka mu dinga roƙon Allah, muna istighfari, muna koyar ma mutane tsoron Allah, domin in kana son sauƙi daga wahala, koma ma Allah kake yi. Ba za ka ce a'a wahala ta sa ni barna ba. Kan wani ya ce wahala ta sa shi barna. Ba maganin barna shine wai kai haramun ba. Maganin barna shine ka ƙara dawo Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya tsoron Allah zai samu fita. Duk tsananin da aka yi, inna ma'al usri, duk tsananin da aka yi, in ka ji tsoron Allah, Allah zai zo maka da mafita. Kada ka yadda, kada ka yadda wahala ta sa kai sata, Ko ya mace, kada ki yadda wai wahala ya sa ki yi zina. Ba hanyar fita daga wahala ba ne, hanyar ƙara durmuyewa ne cikin fasadi. In kana son sauƙi, takwa. Saboda haka ba wani dalili, ba wani fatawa da za a ce a mace in kin rasa ki je ki zina, ko in ka rasa ka je kai sata, babu shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta shi kuma daga inda zai. Ka sa tsoron Allah ciki. Sannan wani abu da ake nufi da tsoron Allah shine ka ji tsoron Allah da gaske, ba wai kuma a'a na ji cewa aya ta ce in na ji tsoron Allah Allah zai azurta ni ba, sai ka ji tsoron Allah dan Allah ya azurta ka. La, ka ji tsoron Allah tsoron shi lillah, ka dogara kan shi. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Za ka ga Allah zai da kai, zai jibinci rayuwarka duniya da lahira. Duk tsananin da mutane ke ciki, kai kuma Allah zai maka mafita. Allah shirye da mu. Jaza'an bima kasaba nusiba ala al-masdar. To me yasa Allah ya ce ayi wannan sakamako, ayi wannan hukuma? Yace jaza'an, sakamako, bima kasaba, domin abinda hannayensu suka aikata su biyu, mace da miji. Nakalan uqubatan lahuma, kuma wato dar'an, dan Allah ya ƙara tsoratar da mutane da abin da suka yi a musu uquba. Domin in kun ga ana yanke hannun ɓarawo, to ba mai sata. Mun ga Saudi Arabia da ake yanke hannun ɓarawo, ba mai sata. Dama ƙasashe uku ne suka shahara da sata a Saudi Arabia. Zamana da ne, ƙasashe uku suka shahara: mutanen Pakistan, mutanen Najeriya, sai mutanen Egypt, Misirawa. Amma alfasha da munkar da zinace-zinace ba kamar matanmu Hausawa a Makka. Har na samu wani a cikin mota, wani Balarabe, ya ce shi da shi ɗan Najeriya ne, zai sa a hana zuwa da wata mace daga Najeriya sai wadda ta kai shekara 50 zuwa sama. Ya ce me? Ya ce in an kama Bangali yana zina, biman a ce Nigeria. In an kama Pakistani yana zina, biman Nigeria. In an kama Nigeria yana zina, biman Nigeria. In an kama Masri yana zina, biman Nigeria. Yani mu dai matan mu ga suna zunat. Kasa fa mai tsarki, ba wai wani wuri yake ba, Makka. Allah tsare. Saboda haka inda ana kuba za ka ga an bari. Min Allah, kuma wannan uquba daga Allah take. Wallahu azizun ghalibun ala amrihi, Allah mabuwayi ne mai rinjaya kan al'amarin shi, hakimun fi khalqihi, kuma Allah mai hikima ne, mai hikima ne. Saboda haka Allah ya ce a yanke hannun ɓarawo, kuma in kuna yin haka domin abin da hannayen suka ɗauka. To yau da yake ba shari'an nan, kakka yi tsammani ka tsira, domin wanda aka kama hannun shi aka yanke domin ya yi sata, wannan uquba Allah ba zai mishi wata biyu ta biyu ba a lahira. Kamar wani jangebe ne, barawon saniya, aka yanke hannun shi, Turawa suka zo suka ce ka zo ka kai kotun duniya, ya ce a'a, na yi laifi kuma na ɗauke shi kafara wurin Allah. Amin, Allah ya saka mishi da aljanna.
Ya yarda da hukuncin Allah.
Ya yadda, tunda ya san yayi. To yau ga barayi nan suna ta sata, ba yi musu wannan hukuncin ba, kada su yi tsammani sun tsira. In har hukuncin sata shi ne a yanke hannunka a duniya, kaga yadda kake son hannunka nan, Allah ya ce a katse shi, Allah ya ce a katse shi. In har shi ne hukuncin Allah a duniya ga ɓarawo, yau in ka tsira mutane ba su kama ka ba, kai ma mutane sata, To bane ya tabbata a gare ka ran tashin kiyama. Bane ya tabbata. Saboda haka duk mai sata ya bari, domin za a zo aya cewa in mutum ya tuba bayan zaluncin shi kuma ya gyara, Allah zai iya mai gafara. Mai sata ya bari, sai dai mai in akwai dukiyar mutane tana nan har yanzu a hannun shi, ya yi gaggawa ya mayar musu. Eh? To ya zai yi? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, ba yadda zai yi. Da kuma sai ya ji ya nemi na yi maka sata wannan, a wannan kuma zai. In dai akwai kaya, ka je ka mayar da shi yadda ka ɗauko shi a ɓoye, ka je ka mayar da shi a ɓoye. A'a, an kawo kaya kuma za kama mutum, za a yi? Ai ya tuba ne, tunda ya tuba ne ba abin da za a mishi, ba za a mai hukunci ba. Allah shirya da mu. Eh. Ina ji.
Akaramakallah, kamar yadda aka ce, wanda za a wa hukunci ko haddi, sai wanda ya ɗauki kayan da ya ɗauka a cikin hirzi. Kamar wanda ya je ya kama dabbobi wurin kiwo haka, to sai ya zama kuma an kama shi, shi wani hukunci ne za a mishi?
Wanda ya kama dabbobi wurin kiwo, wannan ba hiraba ba ce, ya kama su ne da makami. In ya kama su, ba sata ba ne, in ya kama su ne da makami kamar yadda bandits ke yi, wannan hiraba kenan. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu wa yusallabu, wannan ne za musu. In kuma ya gargada su ne, ba wai yayi kawai ya gansu ya gargada su, to wannan kuma sai hukuma ta ga me ya dace da irin wannan. Ya ta'zir.
Malam, kamar magana da kai na direbobi din suna tafiya, kuɗin da suke badawa ɗin nan. Menene su halascin kuɗin da suke badawa?
Kaman yaya?
Idan ma'aikata sun tare ka, sun ce ka ba da kuɗi, ka ba da. Menene hukuncin kuɗin nan?
A'a, kana da zaɓi? Inda kana da zaɓi ne. Inda kana da zaɓi. Baka da zaɓi, ya kuma kana so kayanka su wuce. Saboda haka kai baka da laifi, domin mai an tilasta ka ne. Amma shi da ya karɓi wannan yana cin wuta. Duk wanda ya karɓi naira 1 daga ɗan sanda ko soja, ya karɓi naira 1, inna ma ya'kuluna fi butunihim naran, wuta ke ci.
Mun samu hadisi cewa la'anallahu rashi wal
Ai wannan rashi shine mutum bai da gaskiya sai ya je ya kai rashawa wurin alkali domin alkali ya mai me hukunci. Wannan zalunci ne aka yi maka.
Wani can. Alaikum salam.
Ina ji. Amin.
Malam, su alƙalai sun an karkatar da su a gurin shari'a da ya ce hukunci na musulunci, su alƙalan ba su zartar da wani hukunci a kan wannan laifin da ya kama ko
To, me tambayan? Me tambayan?
Wai alƙalan ba su zartar da hukuncin shari'a. Misali, an kawo ɓarawo ya yi sata a hirzi kuma ya kai nisabi, ba su yanke hannu.
To, wanda zai iya ya ƙi shi ke da laifi, amma wanda ba zai iya ba. Ni abin da na gani, siyasa ba ta sa alƙali ba zai iya ba. Siyasar ta sa alƙali ba zai iya ba. Saboda haka yi abin da zai iya. Wa alaikum salam. Rubu dinar.
Kuma na wuce kawai ka
Eh.
Kana ga aikin ga nan. Sai ta nan ga
Haka. Haka.
Ƙasa da 160.
To, shi sadaki rubu dinar yana da nisabi biyu. Ko rubu dinar, wato dinari a kasa shi kashi huɗu a ɗauki ɗaya, shine rubu dinar. Ko dirhami guda 10 in azurfa ne, dirhami ne 10. Lokacin shari'a, Haka aka saka shi. Kuma a aure an saka dirhami 3 ko robo dinar. Amma me yasa ke tafiya a rubu dinar? Domin huwa ahza da'if. Misali, wurin aure Allah ya yarda ya halatta maka mace, amma ka biya me? Ka biya dukiya. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Da dukiya ake aure. Allah ya ce ba matan nan wa atun nisaa saduqatihinna nihlan, wasu dukiya. Da namiji da mace, da Allah ya ce ya fifita namiji, da namiji da mace wa ya fi rauni? Mace ko? To shari'a za ta ce wane ne ya fi fa'ida ga macen, in ba ta rubu dinar ko in ba ta dirhami 3? Wane fi? Rubu dinar. Don ya fi. Wurin sata kuma, a ce mutum ya saci abu dirhami 3 ko dirhami 2, a yanke hannun shi, ko a ji tausayin shi sai abun yana da kima har ya kai rubu dinar, wane fi sauƙi? Domin shari'a ta ce idra'u al-hudud bi shubuhat, sai an samu dalili mai ƙarfi kafin ake hannun mutum, sai an samu dalili mai ƙarfi kafin a jefe mutum, sai an samu dalili mai ƙarfi kafin a yi ma mutum bulala. Ma'iz da ya zo ya yi zina, yake gawa manzo ya yi zina, manzo ya kauda, ya zagayo nan, ya kauda, yana ƙoƙarin me ya ce, shin ka yi maye ne? Kana da hankali? Annabi sallallahu alaihi wasallam fa shine hakim, amma yana neman mishi me mafita. Ba wai ana son yin haddi ba ne. So yau in an ce wani sun ce dirhami 1, dirhami 2, kuma sunna ta ce dirhami rubu dinar, rubu dinar na fi tsada, kai wane ya dace shari'a ta yi aiki da shi wurin yanke hannu? Eh? Kun gane yadda ake yi? Haka ake shari'a. Shari'a rahma ce. Kuma arsalnaka illa me? Rahmatan lil alamin. Me yasa suke son musguna ma mata? Me yasa ana son barawo dan abu kaɗan? Ya ga yana alawa a cikin kanti, ya ɗan tsotsa kai ka yanke hannun shi. Haba.
Alhamdulillah.
To kuma daga can wajen.
Eh?
Shi kuɗin yake magana, ya ji ana an faɗa da yawa a masallacin su kuma ya 70,000.
Kaɗan yake.
Ai mun ce duk wanda ya aurar da mace bata kai rubu dinar ba, to zai cika sai ya kai rubu dinar in ya yi dukhuli. In bai yi dukhuli ba kuma ya yi, aka ce mai rubu dinar, shine aka ce a raba auren.
Allah saka alheri.
Eh, ga bawan Allah, gashi nan, gashi nan.
Alhamdulillah.
Abin da yake faruwa mafi yawan lokutan nan, in an zo ɗaurin aure, mutane sukan zo gida su nemi aure, sai a sa musu sadaki.
Eh. Eh.
To amma sai a ce to an sa ranar ɗaurin auren wani lokaci can gaba.
Haka.
Daidai lokacin da ake zuwa lokacin gaba ɗin, sai a tarar cewa ai wannan sadakin da aka sa musu bai kai ba.
Almusamma kenan.
To ya kamata a yi yanzu?
Yawa, sadaki iri uku ne. Akwai almusamma, akwai sadaqil mithl, sannan akwai al'adna, shine rubu dinar. In an zo ɗaura auren, tun da yanzu ne za a ɗaura aure, amma an yi sadaki, an ambaci sadaki musamman can, sai da aka zo ɗaura aure sai aka same shi ya kasa, bai kai rubu dinar ba, to sai a ce cika ya zama rubu dinar.
Adna ɗin kenan.
Eh, ya cika ya zama rubu dinar. In kuma eh?
Saurara, saurara mana, ya ce in kuma ya ce in
Ban ji ba.
In an riga an ba da dama an biya tun
kuma.
A'a, in an riga an biya a wancan lokacin, amma me?
lokacin.
In har mutum ya karɓi sadakin kafa, shine siga al-ijab wal qabul. Al-ijab wal qabul. Muna neman ɗiyarku, to mun baka akan sadaki kaza, to me kuma ya rage? Me maganan wai sai kuma wani wuri a ji a taro a masallaci akan me?
Eh?
Aka nuka ladu maganar nan.
A.
A'a malam, yadda muke yi yanzu ko yadda ake yanzu.
Eh. Eh.
Akan ce sadakin iyata misali 200,000.
Eh.
Sai ya kawo, amma ba a yi siga ba.
A'a, ya kawo akan a ajiye ko ya kawo akan ya biya?
Ya kawo akan ya biya, ajiye, za a ɗaura aure.
A'a, a'a, a'a. Ka haɗa biyu. An karɓi sadakin shi akan mun karɓi sadakin ka mun baka mata?
Malam, ba su ambatan mun baka mata. Za a ce za a baka mata sadakin ta kaza.
A'a.
Za a bashi mata sadakin ta kaza.
Eh.
Sai ya kawo sadakin. Sai a ce to ranar ɗaurin aure rana kaza.
To Karɓan da aka yi me ma'anar shi?
Wato wanda za a yi siga kenan. Eh to.
A ajiye har sai lokacin?
A ajiye har sai lokacin.
A ajiye har sai lokacin.
Sannan a ɗaura auren.
To in lokacin yayi sai kuma aka ga bai kai, sa cika.
Ba ma da shi ake yi, da ya ba da sai a je a siyo katifa ko a je a yi an gama.
Karba ke, an karɓa kenan.
An karɓa, malam.
Ma'ana an bashi da ya kenan. An bashi. To wancan ana jiran yawmuz zifaf ne ake jira.
To yanzu matsalar da za a samu.
Eh, yawmuz zifaf.
Shin yanzu idan aka anshi sadakin, aka ce rana kaza ɗaurin aure, sai ya je yi dukuli da yarinyar nan, me ya mafita a nan wurin?
A ban son ba da wannan.
Shi ya haƙuri kula wannan ba.
Eh,
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Mu yi salati ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.